Matasa, matasa, iye.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na muku alkawali ko na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin, a yau shirin na Himma Matasa yana karɓar bakuncin Honorable Aqilu Muhammad Dama Bungudu. Kuma za mu tattauna ne akan inganta rayuwar matasa da kuma shawo kan matsalolin da al'umma suke ciki a daidai wannan lokacin. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka zuwa. Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode.
Masha Allah. A yau masu kallon mu za su ga baƙuwar fuska, ko in ce a ba baƙuwa bace a jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
Fuska ce wadda duk wanda za su kalla ko za su ji an ce Honorable Aqilu Dama Bungudu, suna jin sunan. Kila wani bai taɓa sanin wane ne ba, ko wata bai taɓa sanin wane ne Honorable ba. Honorable, ko za ka bayyana masu kallon mu takaitaccen tarihin rayuwarka?
To, amma ba'ad, mai gabatarwa da kuma masu sauraronmu da kuma kallonmu, ina muna sallama ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda kai gabatarwa, zan so in ɗan yi gyara kafin in ci gaba. Sunana ba Honorable ba. Sunana Ali Aqilu Muhammad Dama Bungudu. Don mutane da yawa suna sa wannan kalma, wanda shike kalma ta honorable kalma ce ta girmamawa babba ga manyan mutane.
To ai honorable ba ta numfashi kamar kai babban mutum ne.
Kuma manyan mutanen waɗanda suka jagoranci al'umma, kuma ta hanyar an ka ba su rantsuwa da Ƙur'ani, kamar kansila, kamar mai ba gwamna shawara ko kwamishina ko minista. To waɗannan ko ɗan majalisa, kaga su ne aka ba wakilci ko kuma jagorancin al'umma, kuma aka rantsar da su. To wannan girmamawa ɗin ita aka ce ma honorable. Na'am. So gyaran da zan ma kenan.
To na gode, honorable, amma ai kai ma ka duk waɗannan da ake matsana duk aiki ne na jagoranci na al'umma wanda kai ma kana a kan shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma dai tunda ba a taɓa rataya mun Qur'ani ba, kaga aza wannan.
Sai shi ke da yarda. Masha Allah.
So kamar yadda ne gabatar, suna na Ali Aqilu Muhammad Dama Bungudu, ni haifaffen garin Bungudu ne. An haife ni a cikin zuri'a Alhaji Zangi ta ɓangaren mahaifiyata, a shiyar Katsinawa, Kwaggai, Bungudu. Ta ɓangaren mahaifiyata kuma daga ɗan Galadima na Moda, wanda ɗa ne ga Sarkin Hillani Ibrahim Mai Gari na biyu. An haife ni ranar Laraba, 16 ga watan 11, shekara ta 1983. Kuma na fara karatuna na addinin Musulunci daga nan gidanmu. Daga nan kuma lokacin da in isa in shiga firamare, na fara a Ɗan Sokoto Model Primary School. Daga nan kuma Allah ya ƙaddarci mahaifina da samun aiki ko koma aiki Sokoto. So wannan ya samu koma Sokoto, kuma sai na fara daga farko, na dawo na fara daga makaranta wadda aka ce ma IET, Islamic Education Trust a Sokoto, wanda na fara daga shekara ta 1988, na ƙare shekara ta 1995, wato 1995 kenan. So alhamdulillah, bayan na ƙare sai na wuce makarantar Government Science Secondary School Gusau, wadda nan fara kuma karatuna na gaba ga firamare, wanda alhamdulillah cikin Allah shi ma na yi har na ƙare. Na ƙare a watan July 2001. So alhamdulillah, bayan na ƙare, kafin jarabawa ta fito na enrolling in diploma in computer studies a Megatech Computer Training School Gusau, affiliated to Usman Danfodiyo University Sokoto. So bayan Allah ya ƙaddarci jarabawa mu ta fito, sai na ga ina da sha'awa ga karatun harkar ƙirge da kuma harkar kuɗi, wato accounting and finance. So kuma cikin Allah Abdu Gusau Polytechnic suka bani admission a shekara ta 2002. Na samu direct national diploma in accounting, kuma alhamdulillah na ƙare a shekara ta 2004. So bayan Allah ya sa na kammala, kuma ina da sha'awa in je in yi digiri. So Jami'a Ahmadu Bello University Zaria ta ƙara bani wata diploma cewa in na yi diploma za a bani digiri program. So kuma sai ni je ita Jami'a Ahmadu Bello da ke Zaria, na ƙara yin wata diploma in accounting. So bayan na ƙare, kafin su ban admission, sai ni samu kuma wani admission ɗin a Usman Danfodiyo University Aka bani digiri a shekara ta 2007.
Sokoto.
So bayan Allah ya ƙaddarci na fara, kuma alhamdulillah na ƙare a shekara ta 2009, 2010, wato 2009, 2010. Daga nan kuma na wuce wurin bauta ma ƙasa, wanda na yi bautar ƙasa ta a Anambra State, Onitsha, a shekara ta 2010 zuwa 2011. So ɓangaren karatu dai kenan wanda ina cikin yi, kuma akwai ɓangaren shi kuma aikin gwamnati, wanda shi ma na fara aiki na tun daga local government ta mu ta Bungudu. Na fara a 2003.
Wato wani ba an fara daga gida kenan.
Daga gida na fara, na fara daga Bungudu local government. So bayan na kammala digiri na, alhamdulillah, sai na samu transfer of service daga Bungudu local government, ma'ana daga Local Government Service Commission zuwa State Civil Service Commission. Daga nan sai kuma aka kai ni ma'aikatar kuɗi saboda digiri da ke garan accounting. So daga ma'aikatan kuɗi dai Allah ya ƙaddarci kuma sai aka yi posting ɗina zuwa Ministry of Justice. So a nan nake ta a shekara ta 2011. So nan dai muka yi ta gwagwarmaya har Allah ya kawo mu shekara ta 2012, wanda daga nan kuma sai Allah ya bani dama na samu aiki ga ma'aikatar tattara haraji ta ƙasa da ke Abuja, wato Federal Inland Revenue Service, wanda a nan ne nake aiki har zuwa yanzu. Kuma bayan na samu wannan aikin ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba da karatuna, inda na je na yi digiri na biyu, wato Masters in Business Administration a Kaduna, Nigerian Defense Academy, Kaduna. Alhamdulillah na ƙare kuma a shekara ta 2018. Yanzu haka kuma ina wani digiri na biyu kuma ko na uku, wato MSc Accounting kuma a Bayero University Kano.
Masha Allah.
Mun fara shekarar ta wuce, saboda harkar corona sai, amma dai yanzu mun ci gaba.
Masha Allah. To Alhaji, da fatar sai mu roƙi Allah ya sanya albarka a cikin karatuttukan da aka yi, ya kuma nuna mana an kammala PhD lahiya.
Amin, insha Allah.
To masu kallon mu sun dai ji irin gwagwarmayar da aka yi tun daga farin karatu har ya kawowa yanzu. Kuma kai mutum ne wanda Allah subhanahu wataala bayan ka ya taimake ka kammala karatun, kuma sai ka yi sha'awar bari ka fara taimako daga gida, ma'ana ka fara aiki daga gida. Wasu za a ga tun da fara aiki za a ga cewa to sun fi son tsallake su je Abuja ko a zo jiha. To sai ka ce bari ka fara daga matakin gida. Sai mu ce Allah shi taimaka shi ba da sa'a. Bayan wannan tarihi na rayuwarka Alhaji, menene ya jawo ra'ayinka na ba da tallafi da kuma inganta musamman abin da ya shafi rayuwar matasa?
To alhamdulillahi, na fara samun kaina cikin harkar gwagwarmaya tun a primary school. Domin da ina primary an bani jagorantar aji, wato class monitor. So wannan gwagwarmaya din dole ka yi hulɗa da jama'a. Kuma ma da na zo secondary din kuma na ƙara samun wani jagoranci na hakimta na kai aji shida. Haka kuma da na je ma Ahmadu Bello University, Abdu Gusau Polytechnic, kuma na sake samun wani jagoranci na class rep na ND set ɗinmu na 2020, 2002, 2004.
jami'a,
To kuma gwagwarmaya bata tsaya nan ba, kuma da na je Usman Danfodiyo University na nemi takarar president na ZAMSA. So kuma bayan haka ɗin da muka dawo cikin haka, bayan mun gama karatu, saboda gwagwarmayar, akwai ƙungiya wadda muka assasa ta Bungudu, wadda aka ce ma Bungudu Student and Community Development Association, BUSCODA a taƙaice. So wannan ya sa Ya ba mu ƙwarin gwiwa ganin hulɗar da ake da jama'a da ganin yadda musamman matasa suke. To wannan shi ya bani sha'awa da ƙwarin gwiwa da buƙatar in zo in tallafa da ƙila wata hazaƙa ko wata dama da nake da ita, ba ta kuɗi ba, tun daga lokacin ba ni da kuɗi, kuma yanzu ma babu kuɗin, amma dai da talent ɗin da Allah ya hore ma ta ɓangaren ilimi ko wata fasaha, ko kuma ka zo ka haɗa ƙarhi da ƙarhi da kai da wani, ƙila kai ba ka da kuɗi, wani na da su, amma shi bai san yadda zai sarrafa su ba.
Sarrafa su.
Amma kai kila baka da kuɗi, amma ka san yadda za ka sarrafa ɗin, sai ku zo ku haɗa ƙarhi da ƙarhi ku abun. So matakin da muka fara shine mu ga cewa matasan mu ya za a yi mu samu ingantaccen ilimi da kuma sana'a don dogaro da kai, domin ilimi shine ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Duka abubuwan da ke faruwa yanzu na fasadi ko kuma na sace-sace da kashe-kashe mutane, duk ya samo asali mafi akasari rashin ilimi da sana'a. To lokacin ƙungiyarmu ta kwatsu na taimaka ma matasa tun daga matakin firamare, abin da ya shafi extra lesson, musamman ga ɗalibai waɗanda za su gama firamare ko WAEC. Yes, sannan kuma muka kirkiro da quiz and debate competition, wanda to encourage both su ɗalibai da malamai na a ƙara ba ɗalibai abin nan, sannan kai malami Yawwa.
Ƙwarin gwiwa.
Duk shekara muna wannan, mai quiz, mai debate competition. Bangaren mu shi ma addinin Musulunci, har mu ga lokacin mu matsayin mu na ƙungiya mun ka gayyato masu malamai su zo su rinka mu karantar da mu.
Masha Allah.
Saboda ka san matashi in ya kai wasu shekaru yana jin nauyi ko yana jin kasala na ya je ya zauna a kai To mu kuma sai mun kai to da tsari to ba sai ka tai makaranta ba, sai muka keɓe Juma'a, Asabar, Lahadi, muka ce malaman don Allah su ba mu awa guda.
Aikatar shi ilimin addini.
Muka samu wuri, sai su zo, wannan ya karantar da mu Qur'ani, wannan hadisi, wannan fiqh. So haka muka yi ta yi kowane ɓangare muka ɗauko. Ɓangaren community development kuma, irin ma mutane waɗanda muka identifying suna buƙatar taimako, daɗa marayu ne, masu ɗan ƙaramin ƙarfi ne, ko kuma wani abu wanda ya ka damun al'umma, to ko mu je mu kai kuka ga gwamnati, ko kuma mu zo mu mai aikin gayya a share ma al'umma hawaye. Su wannan ne muka yi ta gwagwarmaya a kan shi, wanda kuma ya ba da fa'ida sosai, saboda ta hanyar nan kaga membobinmu mutum 15 sun samu aikin gwamnati.
Masha Allah, ta wannan hanyar ta gwagwarmayar da aka yi.
Ta wannan hanyar gwagwarmayar.
Na'am, na'am.
Sannan abu na biyu, ta hanyar wannan kuma Allah ya ƙaddarci ina ganin mun tallafa ma marayu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi sun yi mutum 100 da ɗan abin da muke samu.
Allah.
Kuma ta wannan hanyar Allah ya ƙaddarci mu kanmu mun ilmantu ta fannuna daban-daban, domin muna sayan ga lokacin muna sayan JAMB form. So in muka sayi JAMB form ɗin, muna kasa shi kashi uku. Kashi biyu sai mu aje mu ƙungiyarmu, membobin ƙungiyarmu masu sha'awa, gashi nan.
Gashi nan.
Yawa, kashi guda sai mu identify ɗin waɗanda adda requirement amma ba su iya zuwa makaranta, sai mu bayar. Sannan shi ma kamar da ni ce ma ɓangaren karatun addini kuma kaga mun ilmantu sosai, domin malaman gaskiyar magana sun koyar da mu karatun Ƙur'ani gwargwado, sun sanar da mu hadisi, sannan kuma sun koya mana yadda za mu yi ibada, tsalki, arwalla, sallah da sauran abubuwa na ibada. So mun amfana sosai, wanda har bisa ga haza yanzu muna bisa ga wannan turba.
Wannan Na'am.
Kuma ta wannan sanadi yasa yanzu haka akwai makaranta wadda aka assasa shekarun baya wadda aka yi suna da wannan ƙungiya ne, Buskoda Academy Bungudu.
Ƙungiya.
So wannan gwagwarmaya din ce shine har yanzu muke kai. A duk da yake ni kaga ma'aikacin gwamnati nake, so shine ake wannan gwagwarmayar da muke da wannan faɗi tashin na garin mu matasa mu zo mu zama masu dogaro da kai da kuma
A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Mu amfani kanmu, mu amfanar da al'umma. Kada garwashin wuta ya mutu ga hannunmu. Waɗanda na himu shekaru sun taso kuma an yi alfahari da su tun ba a yi Zamfara ba, har an ka zo an kai Zamfara. Zamfara tana ciki har bisa ga yau na duk fannin da ka Diba na rayuwa na gwamnati, za ka ga ba a bar mu baya ba. To kaga mu in mun ka rafa shi ba mu tashi mun ka nemi ilimi, don sai da ilimi za ka iya gwagwarmaya.
Ƙwarai da gaske.
Sai da ilimin za ka iya tashi tsaye ka ga cewa ya kamata ka kawo wani ci gaba. Kuma in ka yi ilimin kanka, kai sanadiyar kanka, sai gwamnati ta kawo wani ci gaba.
Ta sanadiyar
Ta sanadiyar ka. Kila ma ka yi karatu da wani aboki wanda yanzu shi a wani abu ga gwamnati ko makamanci haka nan, sai ya ce, a wane zo ka taimaka, ko kuma a to kaga garin mu babu kaza, ka zo ka taimaka mana.
Ya jawo ka. Kaza.
Irin su Malam Yahaya Gusau, irin su Allah ji kanrai, irin su Janar Aliyu Muhammad Gusau da sauran wasu daga yankuna ko ina, duk wannan ne suka yi faɗi faɗi tashi har an ka samu ma ita Zamfara. To kaga mu wajibi ne gare mu, mu ma mu tashi tsaye, mu ga cewa mu ma mun kawo gudunmu mu kafin lokacin mu ya ƙure.
Masha Allah.
So wannan muke a kai, shi yasa mutane suke ganin da aka yi ta kuduri na neman takara, aka ganin kamar to wannan faɗi tashin shine muka yi, domin muna ganin cewa ga yanzu ƙarni ne na siyasa. Dole sai mun shiga, mu matasa mu ne ƙashin bayan ita kanta siyasa. Sai mun tashi tsaye mun shiga an dama da mu ga harkar siyasa ɗin, sannan muka iya ba da wata gudunmuwa. Duk da haka da ilimi da ƙarfi da mi, idan ba ka shigo aka dama da kai ba, ba zai yiwu ka koma gehe kana suka, kana criticizing gwamnati daɗa ta local government ce ko ta jiha ko ta gwamnati, alhali kai baka shigo ba, kuma kai ba ba da gudunmuwa, baka yi suka mai ma'ana ba wadda za a yi gyara.
Alhali baka shigo an
Kai koyo shi illa haka nema baka ganin ci gaba. To ai ya kamata ka zo a yi da kai, ka zo ka ba da shawara, domin faɗan da ya fi ƙarhinka ka mai da shi wasa. So idan ka ga ba ka iya faɗa, sai ka shigo, a aiko ya kamata a yi mana wannan da dubara da siyasa da komi, sai a samu nasara.
Samu nasara.
Ba ta hanyar faɗa ba. To wannan mu shine aƙidar mu, kuma shi yasa din muke ta gwagwarmaya. Fatan mu dai abin da ke zama alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin.
Sannan kuma matsalolin da ake ta faruwa da su na sha'anin tsaro, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya ba mu alkhairi da ke cikin kuma alkhairin da ke shigowa a jihar Zamfara, ya kare mu daga shirukan da ke shigowa.
Amin. Amin, amin. Masu kallon mu, idan a yanzu zaka buɗe ko zaki buɗe akwatin talabijin ɗinki na tashar nan ta Gamji TV. Muna nan a cikin shirin nan na Himma Matasa. A yau, kamar yadda na faɗa muku, muna tare da Alhaji Aqilu Muhammad Dama Bungudu, kuma wani matashi a mai rajin kare a haƙƙin matasa. Kuma masu kallon mu, idan ba ku manta ba, muna nan a cikin maudu'in nan da muke tattaunawa kan inganta rayuwar matasa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai dora a dakatar.
Samari, matasa, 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 iye.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Alhaji, kamar yadda ka yi bayani, tun da an ta jin gwagwarmaya da kuma wannan inganta rayuwar matasa da kuke ta yi. Shin masu kallo za su so su ji abun ya takaitu ne a Bungudu, ƙaramar hukumar Bungudu, ko kuna da wani shiri wanda za ku yi a jihar gaba ɗaya ƙananan hukumomin jihar Zamfara? Kamar na ga yanzu abu ne wanda aka fara, ƙila abu ne wanda mutum zai ce da rarrafe akan tashi.
Gaskiya ne.
An fara a matakin ƙaramar hukuma, ƙila ana tunanin idan an kai wani matsayi a faɗaɗa abun har ya zuwa matakin jiha. Me za ka ce game da haka?
Eh, alhamdulillah, ai kamar da na faɗa ma, mun fara ma daga gida ɗin, Bungudu ita kanta. So sannu sannu mun mamaye Bungudu Local Government, kuma har mun ƙetara mun je Maru.
To ashe kenan abu an fara hita kenan.
Yanzu ma har an fara, an zo Gusau, ana batun da Tsafe, duk ana ɗanyi a hankali a hankali. Domin ita gwagwarmaya kada ka ebo abin da baka iyawa. Amma gwargwado, ko da kaɗan ne gare ka, kaɗan jajjefa ko ina kuma.
Mai albarka.
Ka ce ai kuma tun da ɗan kaɗan ne garin, bari in tsaya wuri guda. Kaɗan jajjefa, domin baka san inda albarka take ba.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda ita kamar ibada ce. Baka san wacce Allah zai ma dibo ya saka ma da alheri akan ta ba. So duk wadda ta taho ka yi ta. So muna ta wannan ko ina saboda akwai yan uwa da abokan arziki.
Kuma akwai masu fatan alkhairi. So shi yasa duk abun alkhairi ya tashi, musamman waɗanga dai yankuna na local government guda huɗu, ko ina ana ɗan jajjefawa gwargwadon hali.
Wato ko ba ku yi abin da ake ce ma ɓangaren kila a ce 'yan Bungudu kawai ne ba ku taƙaitu ba.
Yawa, to ka gani, to ka gani, kusan dukka waɗannan local government ɗin ina da zumunci da su.
Masha Allah.
Ita Maru, wadda ta haifi mahaifina, 'yan Maru ce. Yanzu haka 'yan uwan mahaifiyata suna nan kan wuri, 'yan uwan mahaifiyata ne.
Masha Allah. Kaga kenan ko ina gida ne.
Yauwa, sannan akwai kuma wani yayan mahaifiyata yana Tsafe, tun da ya je alƙalanci fiye da shekara 20 ya gida da
Ya abu da to masha Allah.
Kuma ƙaunan mahaifina kuma ta yi aure a Tsafe local government.
To lalle wani burka gaba ɗaya za mu ce ka game jihar Zamfara.
To kaga banda shi kuma, kaga in ka duba saboda karatun da an kai, Gusau ne ya karatu. Kaga Gusau ya ta zama gida gare ni.
Eh, ƙwarai da gaske.
Don na yi karatu tun ba a yi Zamfara State ba.
Masha Allah.
Tun Gusau local government na nan government house.
Eh, ƙwarai da gaske.
So kaga Gusau ɗin, kaga dai ana da classmate, akwai seniors, akwai kuma juniors.
Kwarai da gaske.
So an riga an kulla wannan zumunci.
Kwarai da gaske.
Tsafi haka nan. Kuma Gusau ɗin ma akwai ƙaunar mahaifina ma tana aure. Ga sunan dai, akwai yan uwa da yawa dai.
Alhaji, ina mu mun kwashe, mun baro ka, mun ɗauke ke ga daga Bungudu, mun mai da kai Gusau.
A ba da can Bungudu na. Ko banza Bungudun ta yi Gusau.
Eh, to ni wancan mai shiga can ba ga. To bari mu dawo a ɓangaren wannan. Dukkanin abin da za a yi na gwagwarmaya ta irin wannan al'amari ce wanda sai an fitar da kuɗi.
Gaskiya ne.
Alhaji, yaya ake fitar da kuke fitar da waɗannan kuɗi domin waɗannan abubuwa? Shin akwai wasu ƙungiyoyi ne da suka tallafa muku ko kuma waku-waku ne, ya abin yake?
Mu dai ne wa mu wa mu, gwargwadon abin da ke shigo mu. Kamar da na ce ma, mun ɗauka cewa ba sai kana da kuɗi masu yawa ba sannan za ka iya yin wani abu. Domin in kana da naira 10 yau, kana iya cire naira ka yi wani abu. To ana tsammanin lokacin da ka samu miliyan 1 kana iya hidda 100,000. Amma idan ba ka iya hidda naira in kana naira 10, to in kana da miliyan 10 ba ka iya hidda 10,000.
Tabbas.
So ka samu wannan ga jininka cewa ka yi dedicating ɗin wani abu cikin albashinka ko wani abu cikin wanda haka samu na kasuwanci, ka yi ma amfani kanka, ka amfani da al'umma. Saboda irin waɗannan abubuwa na taimako, kai kanka kake taimaka.
Ya zama sadakatar jariya.
To kuma kai kanka kake taimaka ma, domin in ka taimaka ma wani ya ji daɗi, na ɗaya dai ka samu lada, ka katangance shi daga shiga wani hali wanda in ya shiga halin kai yana iya cutar da kai. So kaga ka yi abubuwa da yawa. So shi yasa muke ganin cewa taimako na al'umma ɗin shine musamman. Kuma kamar da na faɗa ma da farko cewa mu kila ba mu da kuɗi, amma akwai wani mai kuɗi. To Kaga cikin gwagwarmayar da muke yi a can baya, tunda yanzu muke yi da kanmu, ba wani ƙungiya ke taimaka mana ba, wani ka taimaka mana, a'a, dan abun da muke samu na albashi shine aka ɗan tsakura ana jefawa.
Ciki. Shi ne ake ɗan tsakurawa
Ga can baya ne da ba mu da shi ɗin, akwai manyan uwayenmu da masu ƙarfi, sai suna ɗan taimakawa, a ga abin da muke so, muna da kaza, ku taimaka, su taimaka a yi.
Suke ɗan tallafawa.
Amma dai yanzu alhamdulillah mun fara yi ga kanmu gwargwado, abin da muke da shi muna yi.
Na wani duk Alhaji, duk wanda ya ce ya ɗauko irin waɗannan aiki, gashi kuma har ana samun nasarori, to za a ga cewa akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Wasu su ce ana yi ba don Allah ba, wasu su ce ana yi don wata manufa. To ko ma dai menene dai, ai jama'a sun gani. Kuma Juma'a da za ta yi kyau, Hausawa na cewa daga Laraba akan gare ta. Shin ba ku gamu da wasu ƙalubale ba lokacin da kuna gudanar da irin waɗannan al'amuran?
Eh to, kamar da ka ce, ai akwai ƙalubale ɗin. Wasu su ce ƙarya ce, ba a iyawa, abun ya wana ne, ni gare shi ba a iyawa, amma dai bai hana ana tafiya ɗin ba. Sannan kuma wasu na ganin cewa babu zarafi, babu kuɗin, babu mi. Amma dai babban ƙalubale, ko kuma masu cewa ai gashi gashi ga menene, babban ƙalubalen da muke fuskanta dai rashin isasshen abun yi. Sai ka ga mabukata da yawa sun zo, amma abun da a gare ka bai iya wadatar da su. So ta nan ɗin za ka yin laifi in ka ba wani ba ka ba wani ba, ko ka yi ma wani ba ka yi wani ba, wanda ba ka yi ma ba sai ya ji bai ji daɗi ba, sai ya ma ɗauka kamar ba ka so ne. Shi yasa so da yawa abubuwan da muke yi ba ni ma son ana yawan watsa su ga Facebook.
Domin na sha gaya mutane cewa ni yanzu ba bisa kujerar siyasa nake ba, sannan kuma ba lokacin siyasa ba ne. So kada mu lalata abubuwan da muke yi. In kana yawan yin abubuwa ana watsa ga Facebook, kai kayi don Allah, to in an kai sai ya kai ka ya zama riya. So amma shi yasa tun da yanzu, amma kaga in kila kana zaɓaɓɓe kake ko kuma kana bisa wata kujerar gwamnati, to kila dole ka yi wani abu domin al'umma su san cewa kana yi. Amma in kai ka ɗaukan ma kanka kai kana yi don Allah, to babu buƙatar a yaɗa cewa kana yi. Amma in kana da wata muƙami ga gwamnati ko kuma an zaɓe ka, to wannan kaga ya zama wajibi gare ka ka rinka gwadi ga abin da na kai.
Ga abin da ne ƙwarai da gaske.
Yes, don ya hito al'ummar da kai su san cewa kana yi. Sannan in da baka yi ba kuma su haɗa ma cewa bai kai ba.
Na'am. Wani a gurguje, gashi muna tattauna kuma lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo jiki.
Na'am.
Bari mu ji nasarorin da kuka samu kuma a gurguje.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah mun samu nasarori tunda a zuwa yanzu dai waɗanda muke tallafa mutum can baya kuma sun su ma yanzu kusan mahi akasarinsu sun zama masu dogaro ga kansu.
Masha Allah.
Kuma da mazan da mata. Kuma ta fannuna daban-daban, ilimin, sana'a da sauransu.
Masha Allah.
Sannan kuma a mutane, al'umma da muke ma abubuwa su kuma na taimako ɗaiɗaiku, to alhamdulillah wasu su ɗin muna share masu hawayensu, wasu muna rage masu raɗaɗin, kuma suna yabawa, kuma suna addu'a, kuma muna ganin riba abin domin muna ganin ci gaba. So kaga shine nasara.
Masha Allah.
Na'am.
A Honorable, ban sani ba ko akwai dan wani kuduri da ga rayuwarka maybe nan da yan wasu shekaru ba
Eh, kudurin shine kamar da nace ma, dole yanzu karni ne na siyasa. To kuma ta hanyar siyasa ne za ka iya kawo ci gaba fiye da in baka ciki. To gaskiyar magana mun fara, domin a 2019 na yi takara ta na sanata Zamfara Central.
Masha Allah.
So Allah dai bai kaddaci aka samu ba. To kuma in kila lokacin yayi, insha Allah za mu ƙara gwadawa ko kuma mu bi wata ko kuma mu ƙara yin wata shawara. Amma dai akwai wannan tsari wanda insha Allah in Allah ya rayu mu ta kai lokacin da za a yi harkar siyasa, za mu ƙara kuma mai shawara da jama'a abin da sun haga ya dace mu nema, kuma sai mu hito mu nema don ciyar da al'umma gaba.
To alhamdulillah. Honorable, daga ƙarshe cikin minti 2 ko minti 1, wani irin kira za ka yi ga matasa samari musamman kan dogaro da kai kuma mahimmancin sana'o'i?
To gaskiya abin da nake kira ga 'yan uwana matasa maza da mata shine mu tashi tsaye wurin neman ilimin addinin Musulunci da na zamani, domin shine zai tsiratar da mu duniya kuma ya tsiratar da mu lafira. Kuma kada mai rahwashi duk da baka da gwargwado dan abin da a gare ka, ka tashi tsaye ka nemi ilimi. In ma kana jin wahalar neman ilimi, to ka samu wata sana'a. Shi dai addinin Musulunci wajibi ne, so wajibi ne mu tashi mu neme shi. Amma abin da shi na zamani in ya kama nauyi, to sai ka koma ka samu wata sana'a wadda hake da ita ka ganin za ka iya ka riƙe ta, ko da ta shayi ce da indomi, ka dogara dai da kanka. Balle ma yanzu ilimin gashi ya kawo har gida. Akwai Zamfara State University, akwai Polytechnic, akwai College of Education, ga sauran makarantu mallakar jihar Zamfara, wanda ko su kai ɗan hankali a hankali za ka ɗan samu dai wata takarda wadda za ka iya gwadi. Saboda yanzu zamani ya canza, duk wani experience a gare ka in baka da takarda sai a ga kamar baka da. So ina kira gare mu da don Allah mu tashi tsaye mu nemi ilimi ko mu kama sana'a.
To masha Allah. To Alhaji, sai in ce muna godiya da samun lokaci, ba mu wannan lokaci naka ka kuma halarci wannan shirin na Himma Matasa. Dama na matasa ne, kuma aikin ku ne gwagwarmaya kan matasa. Sai mu ce mun gode ƙwarai, da fatar idan wani lokaci mun neme ka za ka samu time ka shigo mu ji ina aka tsaya kuma ina aka dosa. To mun gode ƙwarai. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon kammala wannan shirin, sai kuma waɗanda suka taimaka min domin wannan shirin ya zo muku yadda yake a cikin akwatunan talabijin ɗinku. A madadin shi bakon namu Alhaji Aqilu Muhammad Dama Bungudu, sai kuma za ku iya bibiyan mu ko ku rubutu a bibiyan, za ku iya bibiyan mu a shafin mu na Facebook. Za ku gani idan ku yi searching Gamji TV Himma Matasa, ko kuma za ku iya turo mana sako fatan alkhairi, tambaya a wannan lambar da ke makale a akwatin talabijin ɗinku. A madadin 'yan uwa da suka taimaka min wannan shiri ya zo, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.
Samari.
Matasa, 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 iye. Samari, samari. Matasa, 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 iye.